9 ga watan 5, watan Jumadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka da duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'inmu yau, wato a taƙaice shi ma maudu'in na da girma, sai dai a ɗan tsungulo shi, Allah bashi a bi shi: munafunci da munafukai. Girman abun ba zai sa mu fara ma daga farko ba, sai dai mu cafke tsakiya kawai. Saboda dole musulmai tunaninsu ya juya ya ba da ƙarfi akan munafukai. Kana ɗauko ƙur'ani, in ka cire Fatiha, surar farko, ya bayyana muminai a aya 4, ya bayyana kafirai a aya 2, amma da ya faɗo kan munafukai sai da ya kwashi aya 10. Saboda mushkilarsu kuma a haka an tafi ne, mutanen nan ba su fito fili ba. Sun fito fili, illa mai kula zai iya gane su. Hatsarinsu ya kai hatsari. Har sura ake da ita musamman, Suratul Munafiki. In ka karanta za ka ji abubuwan nasu dai gashi nan. Saboda haka nan dole ambatonsu ya yawaita, ya kewayu. A huɗu ba a iya gane munafukai kaɗai. Dole sai an zauna a musu bincike na musamman. Bayan Allah sun yi rubuce-rubuce da dama, littattafai masu zaman kansu kawai kan nifaka. To, godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna godewa Allah, muna neman taimakon Allah, muna neman gafara Allah shi gafarta mana. Muna neman Allah ya tsare mu daga sharrorin rayukanmu masu sharri, daga sakamakon munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryatar da shi ba fa mai ɓad da shi, wanda kuma Allah ya ƙyale ba mai iya ɗora shi kan hanya. Na tabbatar ba wani abin bautan gaske sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, annabi jakadan Allah ne. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzanni. Allah ka yarda da sahabbai gaba ɗaya, da wanda suka biyo su da waɗanda suka biyo waɗanda suka biyo sahabban nan har zuwa alƙiyama. Allah ka kuɓutar da su kuɓutarwa mai yawa. Bayan haka yan uwa, a taƙaice a gurguje, yau dai fannifa ko sarhun mumarradu idan ce tsakiyarsa kawai za mu datsa. Yau munafunci dai wani bene ne, gini ne, ainihin gogagge, an ƙawata shi, har sha'awansa ma ake yi. Tunda akan ce sai a samu munafuki a ce kai wane ya iya zama da jama'a. Kuma ka duba madaran munafuki ne, yana tare da wa'annan, wa'ancan ma sun taso yana tare da su. Wa qawa'idun, ƙungiyoyi ne yau, rundunoni ne, suna shiga suna fita, wanda zamanin Annabi a ɓoye suke. Ana yi kamar za a gane su, za su ɓadda sawu. Wa qila'un, ƙasashe ne, tushayyadu innahu al-yawma dawlatu bal duwal zatu hay'ati, masu siffofi da ƙa'idoji, zaman kansu kawai suke yi. Wa ahalafun, da abokai, wa takattulatun, da haɗin kai, sai an karya kaza, sai an durƙusar da kaza. Wa mu'askaratun wa sultanun. Kai duk inda ka je ka duba abin da za ka ga abin da ke damun mutane, munafunci ya hana a yi dukkan abin da cancanta a yi.
Su karan kansu sukan ce sai dai magana ce da ba ta faɗuwa. Ta bakin wani malami in an zo fassara wani wuri sai ce linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Tunda ba zai tono ba, illa ya kace dai ka ji ana gutsun nan, ka ji ana gutsun nan. Amma kai ma kanka ka kalla ka san wannan abu, ko dai baka san yadda aka yi ba, akwai dai matsala a wurin. Tun da in ka koro wannan magana ka haɗo da wannan magana, za a gano ce nan wurin ya gagara haɗuwa, akwai wani abu a tsakiya wanda an kasa gano shi ko kuma an gane shi, kuma ya zama dai linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Wa ainihin wasu sultanun siyasiyun, ɓangaren siyasa ne, wajen tattalin arzikin ne, ko ina ya gutsutsure, ilamiyun, kafofin watsa labaran ne, sakafi yumarasu dirara, cutarwa ce take aukuwa fi kulli mudmari. Sai dai mu abin da ya zama dole a gare mu, wannan ƙaton rumfan sai mu takaita shi koma kan rumfan mu kawai. Muga ya za mu yi mai maganin abin da ke tare da mu, tun da dai mutum lahira zai je ya ga ya mutu a matsayin ya sauke abin da ya wajaba gare shi. Wa min huna ma'ashar al-muslimin wajaba al-hadar, taka tsantsan ya wajaba da ainihin gargaɗin a yi taka tsantsan ɗin. Ka ji da kanka, ka ji da wanda zai ji magana. Tahdhir min an-nifaq wa kashful munafiqina, kuma a yayi a fito da munafukan nan sarari, kowa ya gansu. Sai dai ko zamanin annabi ba suna ya dinga kira ba, wane munafuki ne, wance munafuka ce, ba haka aka yi ba. Sai dai siffofinsu duk mai hankali na gane su. To ka kuwa tun da a wancan karon abin da aka yi kenan, wannan ma karon haka za a yi. Saboda haka nan yadda ko za a gano wa'innan mutane a bayyana su ya wadatar da mutum an tutali'a fil qur'ani, ka karanta qur'ani, karanta qur'ani da fahimta da misalai da rubutu. In an fahimci karatun a haɗa shi da aikace-aikacen da ake ciki. Ayan duk da kuka kwance kuka fahimce ta, ku nemi kanku a ina kuke a cikinta, sai kun samu kanku wani ɓangare. An tutali al-Qur'an wa fi sahihi sunna wasira, ka karanta rayuwar annabi a karatun Qur'ani, a karatun sunnan annabi, a karatun tarihin annabi, zai tona maka munafukai. In ka kalli na can, in ka kalli na nan, sai ka ce ma ashbaha lailata bil bariha. Kashfuhum, akwai bayanin su, wa malamihahum, da alamomin su, wa asalibahum, da irin yadda suke zama da mutane. Munafukai dai kana tashi alama su na farko, kaddara su babbar ƙarya da kuma rantsuwa akan ƙarya. Za ka ji rantsuwoyi a maganganu, za ka ji rantsuwoyi a kafofin watsa, za ka ji rantsuwoyi a jawabai, sai ka ɗauka da gaske ne. Alhali akan ƙarya ake wa'innan rantsuwoyi mutlaqi. Wa yahlifuna alal kadhib wa hum ya'lamuna annahum kadhibun. Suka rantsa akan ƙarya, kuma su ma sun san abin da suka rantsa akan nan nasa ƙaryan ne. Wanda isa ne da zai tuntube shi ka ce to ya aka yi wanda ka rantsa akan kaza, kuma na san tare aka yi kaza, ce lalla ka ƙyale su, dole aka za yi. In ba mai haka ba me za mu ci? Kiri-kiri a mu'amala ta kusa, a mu'amala ta nesa, kai gidan kaman baka mai da hankali ba sai ai ma rantsuwa akan ƙarya. ‘Ya'yanka sai maka rantsuwa akan ƙarya, matarka ta yi ma rantsuwa akan ƙarya, ɗalibanka sai ma rantsuwa akan ƙarya, yaranka da ka ajiye wurin makala-makalanka su haɗu su cuce ka su rantse ma akan ƙarya.
Ma sun san ba haka aka yi ba, kuma ko a jikinsu. Sai dai in baka hulɗa da mutane. Wasimahum lamzul mutawwi'ina min almu'minin. Alamansu daga cikin alamominsu, in ka cire ƙarya, zargin na Allah. Mu'minai. Duk inda wasu suka tashi za su yi abun arziki, to yanzu za ka ga ana ɓata su. A ce masu mutashaddiduna ne, ko a ce a'a mahaukata ne, duk dai sakamako ɗaya ne, amsa ɗaya ne. Ko a ce suna yin abinsu ba tsari. To haka, domin ba a tsara yadda za su yi wadaƙa a ciki ba. Sun ga duk ta inda suka fito mani iya hana. Sun taso ta can, mani iya hana. Sun taso na nan, mani iya hana. Shi kenan ko za su ɓata ku ne gaba ɗaya. Sai dai duk ko yau ko da mutum aka fi yawan zarginsa ana cewa ai azzalumi ne, ai mai kaza ne, matsa ka yi hulɗa da shi ka gani. Ƙarshe in kai hulɗa da shi ga ɗan talukin nan gaskiya ke da ita. Bai yadda ne a cuce shi. Daga nan sai a ɓata shi, har ko daga gida za a ɓata shi. Annahum bukhala. Cewa su ɗin nan su kuma ba za su yi ba, za ka sami su marowata ne. E kuma dai sai dai su ci da abu. Ha'iruna munafukai mutaraddiduna. Ana kamanta su kamar yadda ma'aiki kamanta su kashatil aqirati bainal ganamaini. Kamar ɗan taure ne tsakanin garke guda biyu, ɓatacce. Nan su koro shi da jifa, can ma su koro shi da jifa. Ya tsaya a tsakiya yana kuka, sai in dare ya yi shiga cikin wasu ya kwana. Haka munafukai suke. Wahiyal mutaraddida, shatu ɗin kenan. Mai kai komo bainal qati'aini, tsakanin garke biyu. La tadri ayyuhuma tattabi'u. Shin musuluncin za su bi ko kafirci za su bi? Ka tafi da nisa. Shin sunna za su bi ko bid'a za su bi? La tadri ayyuhuma tattabi'u. Saboda haka nan a ƙarshe dai sai dai ce muna tare gaba ɗaya. Muzabzabuna fi tawajihatihim. Haka suke kai komo. Wasu lokiyatihim da mu'amalolinsu, la ilaha ula'i wala ilaha ula'i. Mankusatun fitarhum. Zukatansu sun juye. Wannan intikasi da ake gudu ɗin nan, mutum ya hattara daga shi. Duk munafiki za ga ya riga ya samu intikasi. Zuciyarsa ta juye. Me alaman juya zuciya? A id ya amuruna bil munkar. Suke ba da umarni da dukkan na ƙasa munkarai. Wayan hauna anil ma'arufi, in za a yi aikin alheri sai su hana aikatawa. Mu'awwajatun akhlaquhum, halayensu karkace yake. Idh yahlifuna ala al-kadhibi wa hum ya'lamun. Wa matbu'un ala qulubihim wa hum la yafqahuna. Kuma wannan batan ya riga ya yi katoto cikin zukatansu. Ai ba su karɓan nasiha ko juyowa. Mazahiru jawfa ra'adidu inda almuwajaha wal liqa. Suna da siffa wajen da kyau amma cikin ba kyau. Wata mace ta ce kamar irin katakon nan. Ba zahiru jawfani hasana, amma ciki horoko ne. Wai man ku ka ce ma ko jiki yaƙi da Allah ya ke jiki wai.
Lalacewa.
Wata rana ne suka ajiye min teburin na a can, to ba sa nan da sun fita. Daga ni sai mata, sai na tashi zan ɗauki teburin ni kaɗai, na so in saita shi da zai gane min agogo. Da na ɗaga nan ne kaɗai, can ƙasan ya yi ruƙuƙuƙus.
Sai wata mace ta ce, kai, katakon ya kama da munafuki. Yanzu haka munafuki yake. Ka dubi bayan fes fes. Mallan ka ɗauka wani katakon kirki ne. Amma jaufa cikin ba kyau. Ba irin wancan katakon ba wanda ke mai ƙarfi na za a gan shi gashi dai bayan ba kyau amma ciki haka yake. Amma wannan ka bayan hashiki yake.
Tamkar kwali ne, tamkar kwali, kai ka ce kwali ne.
A ciki akwai kwali. Jaufa. To haka munafiki in ka gan shi malam baka san abin da ke cikinsa ba sai ke hulɗa da shi. Yanzu ka samu ɗan uwa sai kun tafi kun tafi kun tafi sai ran da haɗari ya same ka. Sai ga ashe horoko ne.
Akarmakalla. To su a nan wannan tsakanin wajen mu'amalar nan, su shi'a a wane guri za su shiga?
Eh. A wa'innan zaman kansu suke, ai su dama ba su yi da'awar musulunci ba. Baka ji shi a suna cewa su Allah da muke bauta ma ba shi suke bauta ba.
Amma in suka shigo sai su sawo mu'amala.
Eh, sukan zo mazahirin suna aikata irin mazahirin jaufa. Su ne gyaran kwata, su ne makabarta, su ne dubo tsofaffi, su ne kai musu lemo haka da sauransu. Jaufa suna da irin wannan. Mazahirul jaufa. Yanzu ba ta ciki ba, ya kamata ma mu yi maganin mazahirul jaufa a cikinmu. Dukkan ma ka tafi da nisa. Cikinmu in ka kalla akwai mazahirin jaufa. Inda misalin a ce maka za mu yi 5,000 5,000 a nan, da wuya ka samu 100. Ba mazahirin jaufa ne ba? Da wuya ka samu 100. Kai ana iya samun abun kunya waye gari 50 ne. Kakka ajiye duron ka ce kwa sana shi. Kawo naka wane wane, kawo naka wane wane, kawo wane wane. A fito da suna ce ga kuɗin ku dubu kaza aka samu. To sai kaga a cikin ku mazahirin jaufa. Ko ka ce a to yanzu abin da za a yi yau na ga masallacinmu ya yi ciyawa, bayanmu ya cika, kuma ma kunkuniyar masallacin ta kai kunkunniya. Jama'a ku tashi mu gyara shi. Kana kallo sama da 2/3 masallacin za su watsa su tafi su barka. Ka yi sa'a ana ganin girmanka a samu 1/3 su zauna ku yi aiki. Me wannan? Alaisa mazahiru jaufa. Don kana kallon yawan mu yanzu ka je ka kwanto aiki, ka kwanto a kanka. Dama kafin ka kwanto ka san inda ka taka. Ka kwanto abin sannan ka ce in sun ƙi ga kaza na, ga kaza can za a sayar, ga kaza can za a sayar, ga kaza can za a sayar. Idan aka zauna aka ce to za mu yi kaza, mutum 50 za ka yi irin calculating ɗin nan namu ce in an yi kaza kaza guda kaza za a fitar da kaza, shikenan. In aka tashi da 50 ka ce to mutum 50 suka ba da kuɗi a cikin ku, bari ku gani Allah zai kawo su. Kuna da wani floti ku sayar, kuna da wani gidan a kwana kaza ku sayar, sai ga an yi aiki. Mazahirin jaufa shiru kawai aka yi aka rufe asiri. Kuma akwai ciki ɗaiɗaiku na Allah suna nan, wani zai zauna kawai in yaka mana akwai yaran da suke zagawa da kansu ce malam akwai aiki. Ba ƙananan yara ba masu neman kankare. Akwai yara masu neman kankare, la'alla idan su ne suke girma don suka zama haka. Malam akwai wani aiki da aka ba kwana biyu mun ji shiru. Ce to gaskiya aikin da za a ce ku kawo kuɗi babu. Eh, yanzu duk abin da aka samu tara shi za a yi ko ta za ta ɓaci nan gaba. Amma wani aiki takamaimai da za a ce ku kawo kaza ku kawo kaza babu. Ya tafi. Kai wata ran sai ga ya ɗebo kuɗi ya ce ga wannan in abin ya taso kafin a ganni a fara da shi, amma in abin ya taso a ƙara gani na. Ɗaiɗaiku ne, ‘yan taurari ne haka a ciki. In ka daka taso irin waɗannan kace za ka wata rana babu. Sai dai da irin waɗannan ɗaiɗaikun Allah ke riƙe da wuraren addini. Suna ba su ma jira a je kaza, shi kawai in ya tashi zai kalli kaza, in ya kalli kaza, in ya kalli kaza, in ya kalli kaza sai ce kai.
In ya ce maka ya kamata a yi kaza, ka ce kai Alhaji ba kuɗi. Sai ce a abin da nake nufi a bani shi ne. Ce to shi kenan wannan je ka yi. Ba za a ce ba za a baka ba, mun san abu na da kyau amma ba mu da kuɗin yin. Ko kuma kuɗinmu yanzu muna ga akwai abin da ifi wannan muhimmanci. Wanda zai zo ga aiki ne an gama can, ya aka kai wannan aikin haka? Ce to kaji kaji yadda kai ce to da Allah a bani kuɗin ɗin, a bani shi na sai aiki. Aikin da kuka yi ga kuɗin aikin, ku je ku yi wani abun da shi, amma wannan aiki da aka yi nawa ne, na saye shi. Al'umma su ci ga amfani da su. Mala akwai su a cikin mu ɗaiɗaiku. To amma sauran 'yan amin ne. Mazahirin jaufa. Ba zai amfani ka da ƙarfi, ba zai amfani addini da ƙarfinsa ba, ba zai amfani addini da kuɗinsa ba, kila ma bai da kuɗin. Ba zai yi amfanin addini ko da da fasaharsa ba, tunda akwai fasaha wannan wanda ake da ita ko mukami wani abu ne daban sai bukatansa ya taso, sai wanda suke riƙe da ragamar tafiya suka san amfanin masu mukami. Abu na tasowa cewa wani ga kaza fa ya taso, ce ba komai. Yaya aka yi, yaya aka yi, ce kaza kaza aka ce to bari zan bi. Ba komai, ci gaba da sauran ayyuka. Wannan an tare maka shi. Nemo wani abu. Wanda in an bakka da shi ta kusan sai kun tatuke gaba ɗaya hankalin ku sai ya tashi. Ce ba komai kawai wannan, ba komai, ba komai. Ai me amfanin karatun mu? Saboda haka muka je muka wannan karatun. Ci gaba da wancan aiki. To amma sauran ba. Ba ku ce komai ba. Mazahirin jaufa. Ba zai taimake ka da kuɗi ba. Bai da suma. Ba zai taimaki addini da ƙarfinsa ba. Yana da shi. Ba zai taimaki addini da fasaharsa ba. Yana da ita. Ba zai taimaki addini da mukaminsa ba. Illan nadir. A wannan musulunci me ba mu da shi? In dai a jama'a ne ba wani mukami, ba wani ilimi da ba mu da shi a cikin musulmai. Sai dai zuciya ce babu. Za a iya yi sai dai mazahirin jaufa. Illa yan tsiraru da su ake riƙe da musulunci. Da su Allah ya riƙe musuluncin nan da su. Ya Allah ka samu cikin su. Tunda dai zahira za a ji. Don haka ne za ra'aitahum wallahi tu'jibuka ajsamu. Sai ki ce wannan katako. Idan ka gansu malan jikinsu zai burge ka. Jikinsu zai burge ka. Wa in yaqulu wallahi tasma li qawli. Idan ya fara magana za ka saurari maganarsa, sai dai in ka karanta munafunci ka yi karatunsa yawa, da zarar munafiki zai fara magana kamar ka je kai mana shi. Anta ma'rufu ladaina, sai dai za a ce ka san gashi. Mutane ne za su dinga ce ka wala ko cin mutuncin mutane. Bawan Allah ya tashi zai magana mai ma'ana amma kaga ya yi jizga shi ya masa wulakanci. Shi amma yadda magana ka maimakon don shi wannan ɗin nan ya tashi zai shi bai iya kawo mutum uku, amma ya tashi ɓallewa sai ya fita da mutum dubu. Sai ya rikita mutum dubu sannan ya wuce da su. Kuma mutane shanu ne ba sa gane magana. Wallahi ba sa gane magana. In dai aka juya aka zo daga zulfikiri, wala yanzu nan za a murɗe a wuce da motsami da motsami. Inda rabo ne daga baya wannan ya gano kai ashe gaskiya ne, wancan ya juyo ya dawo, na Allah na Allah za su dawo, amma sauran ha sun wuce. Ka annahum khushubun musannada. Shine wannan katako. Ya sabuna kulla sayhatin alaihim, kuma tsammani suke duk maganan da aka yi da su ake. Irin su ne zaka ji suna tafiya a jiya suna ce yau an yi huɗu ba a kanka, yau a kanka aka yi huɗu ba, yau a kaina aka yi wannan huɗu ba, ni ake so a zaga. Ba nan ne kada yake haka ba, na wasu wuraren ya fi muni. Akan haka na ya dakatar da liman wannan huɗubar da ka ɗauko da ni kake. Kai tsaye je tare shi haka da ni kake. Saboda Allah in ka ga ina yin wani abu me yasa baka kira na? Kai kaɗai ne, ire-iren ku dubu nawa ne. Kuma ma a ƙa'idan wa'azin annabi Bai ce wani kayi kaza, sai dai ce ma balu qaumi yaf'aluna kaza. Inda rabo sai ka gyara, ba wanda isarki. In kuma ba haka ba ka tawo kana bala'i. Kullu sayhatin yasabuna kullu sayhatin alaihi. Arkasahumullahu bima kasabu. Allah ne ya durkusar da su, ya ɗaga saman su ta koma ƙasa saboda mugayen halayensu da mugayen ayyukansu. Wa fil fitnati saqatu, sun riga sun faɗa cikin halaka. Yuqallibuna al-umura, suna juya al'amura. Ana san kowa ne wani na ma ya ji wannan. Ga magana inda take sai ya juye ta, ko ya rage wani abu, ko ya juya ma'anan. Suna juya al'amura, yuqallibuna al-umura wa yaskharuna bil mu'minina, suna izgilanci wa mu'minai. Lokacin da ba ma irin wannan haƙaƙe ba ma gane izgilanci, sai dai mu dinga faɗi, sai dai ka bugo misali. Amma ko yanzu kiri-kiri za ta jakunan masallaci. To in dai hidiman masallaci ne jakanci a masallaci, mu ce to Allah ka raya mu kan wannan jakanci. Na Ibnu ba Shafi'i ne, idan ya yabi Aliyu bin Abi Talib sai a ce masa dan Shi'a ne. Idan ya yabi Abubakar sai a ce masa nasibi ne. A to ya zai? Aliyu dan Abi Talib mutumin kirki ne, Abubakar radiyallahu anhu ma mutumin kirki ne. Amma in ya yabi wannan sai a ce ya zama dan Shi'a, in yi bi wannan sai a ce ya zama nasibi. Ya ce in dai son gidan Annabi ne shi an ce to ku faɗi ni dan Shi'a ne. In son Abubakar shi ne nasibanci, ku gaya duniya ni nasibin ne. Har mutane ba sa gane irin wannan maganar. Sai in ka shiga tsaka, ai akwai irinsa yanzu. Kana yin wani abu ka tsaya kan gaskiya sai dan Kala Kato ne kai. A'a, kana juya wani abu din in kai kaza kaza ce ka zama dan bidiya, ka koma dan bidiya. To ya za ka yi? Ina tuna Abbas ne ya koma muna karatun Muktasar, sai ga ka'idan yadda ake kiran sallah biyu biyu, kuma akwai huɗu ma akwai menene. Shikenan Abbas ya je ya kama kiran sallah yana ce Allahu akbar, Allahu akbar. A za ka dinga cewa mai masallaci na sun koma bidiya, sun koma bidiya, ai yanzu sun koma bidiya. Shikenan ka ce Allahu akbar guda biyu ka zama dan bidiya. In ka ɗauko kaza sai a jingina ka kaza, ba a da adalci. Shi munafiki haka ike, shi dai ya ɓata, shi dai ya rusa. Kana neman sa aikin alheri kuma in dai kana son ka kori munafiki ka ce masa ku tashi mu yi aiki kaza. Can zai ce ina da uzuri rumfata. A wanda suka zo gazo a azaba ce inna buyutana aura wa ma hiya bi aura. Kawai tsoron aiki ne. Shi wallahi ina da baki a kasuwa yau, ina da menene a wuri kaza yau, ana da kaza, ina da mai uzurin da marasa uzurin sai su taru su cakuɗe baka ganewa. Sai dai kai ka san wane da gaske na da uzuri amma wane bai da uzuri. To haka halayensu. Inda za su samu wani wuri ainihin su ya yuqallibuna al-umura ku wa yaskaruna bil mu'minina wa min hala'ihim wa faratihim, daga cikin tsoronsu suna nan sun zauna a cikin ku ko ba za su zauna a cikin ku ba, da su kuke cin abinci, da su kuke komai. Law yajiduna malja, da za su samu wata ƙungiya irin tasu, amma ba ƙungiya ne ba, mafaka, aw magaratin ko wani lungun da za su koma, aw muddakalan ko wani wuri da za su shiga, mala lawallau ilaihi, wallahi da sun koma can. Sun shiga ne suka tara ba mashiga, dole sai dai inda ba sa son nan ne kaɗai za su iya rayuwa. Wahum yajmahuna, suna masu ɓatancin gaba ne. Alsinatuhum zuwa zahiran ainihin ma'al muslimina wa qulubuhum ma'al kuffar, harasan su a fili na tare da musulmai.
Harasansu a fili suna tare da Ahlus sunna. Amma in ka je ka dawo suna tare da yan bidi'a. Ba sa tare da mu. Suna tare da kafirai. Za magana za ta fi da faɗi. Wa yahlifuna billahi innahum laminkum. Rantsuwa suke da Allah suna cikin ku. Wa ma hum minkum. Yakshawna dawa'ira. Suna tsoron juyewa ne. Kada abun da suka kama ya rushe. Wa yusari'una fi muwalatil kafirina. Can da wuri in ƙololuwa za ga suna maza maza su kasance haɗe da kafirai. Na ci muku wannan maganan bakan damiya ce. In ka ajiye ta kusa kusa za ta tsaya ma kusa kusa, in ka cilla ta sama za ga ta tafi saman ta yi ɗerere da ita. A rayuwar ƙasan kanta suna tare da kafirai. Shi'aruhum kullum naksha an tusibana da'ira. Ba mu san yadda za a ƙare ba. Kaga wannan abu in ya rushe ina za mu koma? Sai mu koma wurin wayancan. Yuhibbuna an tashi alfahishata fil ladina amanu. Suna son su ga alfasha ta bayyana akan ku. A kullum so suke ku yi abun kunya. A kullum neman ku suke hatsari ya same ku. Wani tsautsayi ya faru, wani ya yi tuntuɓe a wurin bautanku ya mutu, ta ce aha, kaga sun kashe shi. In banda ba don Allah sa hukumomi mana da hankali ba, ainihin sun da abu na inda za a taga ce kashe shi suka yi, ai mahaukata ne. Mahaukata ne. Ikon Allah, Allah kuma sai ya tsare, sai ya tsare. Kullum suna neman ku da haɗari ya auku a cikin ku. Ya za a yi ku faɗa bala'i, kuma kuna suna tare da ku. Yumarisuna ikraha fatayati wa ru'asa'uhum. Zaka ga manya-manyan su ba suna mumarasa wajen tursasawa 'ya'yansu zina. Wannan kuma sai ka biya hankali. Suna sa 'ya'yansu zina. Dole ne ba za su yi aure ba sai yayin da suka tanada. A'a, su ke sayo manyan-manyan wayoyi suna ba 'ya'yansu. Duk wanda ya sai babban waya ya ba ɗansa ya koya mata zina. Za ta yi hira da saurayinta a gaban ka za ka iya sani. Rubutuwa zai yi. Sai kaga tana da ta rubuta masa. Ya rubuto, ta rubuta masa. Saboda mai gidan na kusa, baba na kusa, tsohon nan na kusa. Sai ya rubuto, sai ta rubuto. Su kai ƙarfe 1, 2. Aure nawa ya mutu akan haka? Har akwai wani sulhu da aka ce zan yi, ainihin ga uban yar, ga yar, ga mijin. Ya ce wallahi lallaɓa shi take wai ya kwanta ya bacci, daga nan ta koma falo. Lallaɓa shi take yadda ake lallaɓan yaro ya kwanta bacci. Ina yin bacci da gangan kai ta koma falo. Nan za ka ji tana dariya, suna hira, suna menene, mata aure. Sai kana kallon yakka da irin wannan ka batta. To, na san akwai tsalle in ka hana uwarta na nan. Tau da wancan ɗin baka san yayin da yake zuwa yake ba uwarta abin da yake bata ba. Sun riga sun karkata tare. Kai kuma miji, larabcin Hausa ko larabcin yara suka ce mudafun ilaihi. Zaune kake mudafun ilaihi uba. Shi ma mijin yadda nan aka mai da kai mudafun ilaihi, to mai auren yarta ma mudafun ilaihi zai zama. Ta kuwa hada amrun la yumkin. Ga wanda ya gane. An kowa gane ba ku da Allah. Ina da ni a ciki. Fatarihuhum, rayuwarsu hafilun bi fasadi bi ifsadil mar'ati. To nan kuma sai ka kewaya. Aikin su ɓata mata, a dinga musu irin wasu laccoci, ana zuga su, ana nuna musu ga abin da za su yi. Suna da yanci, ai da sun san yancinsu ma'ana sai dai a yi musu abinci a sa musu a baki. An suka ƙi ci, kai kuma ka zauna ka kwana kuka. Yau matarka bata ci Wanda har Allah ya nuna masa, ya nuna mana ibadarsa ta karɓu, ran da suka shiga wani rami, dutse zo ya rufe, ba wanda ya san da su a cikin dutsen, ballantana ma a ce za a fasa a yebo su. Wani mun shiga matsala, ba mu da mafita sai dai Allah ya fi da mu. Me ka sani ka yi wa Allah, ka roƙi Allah da shi. Da ya ce to ni dai a duk ayyuka na babu aikin da nake ganin na yi bijinta irin wata rana na je nisan kihi, kuma a ƙa'ida na in na taso abincin da iyayena kan ci, ba mai ci sai babana ya sha tukuna da mamata, sannan in ba wa 'ya'ya mata, sauran bayi. Ran nan ban dawo da wuri ba, na tadda su sun yi bacci. Kuma ɗa mai tarbiyya bai tada babansa yana bacci. Duk ɗa mai tarbiyya. Mata mai tarbiyya ba ta tada mijinta yana bacci. Tunda ya samu ya rintsa, sai dai ta koma gefe ta zauna, ta jira shi sai ya tashi. To wa'annan 'ya'ya, ya ce shi ba zai iya tada su daga bacci ba. Yara sun ji dawowansa, suna kuka a ba su abinci, ce ba zai yiwu ba sai asali na sun ci abinci tukun. Ba su tashi tashi ba sai wajen asuba. Suka tashi, ya ba su abincinsu, bai je ne musu ƙorafi ba, tun da su nake tsaye. A kun tashi, sannu, ina kaza, ina kaza, ko yi haƙuri, yau ban dawo da wuri ba. Ga abinci. Sai a ba komai, Allah ya ba albarka. Suka ci, sannan ya koma ya ba iyalinsu. To Allah, ina yi wannan dan neman yadda ka kasan wannan daga zuciyata. Allah ka buɗe mana wannan wuri. Malam, ba sai dutse ya juya ba. Ya ja, amma ba daman fita, ba su iya ture shi. Iya nan za mu tsaya a labarin, akwai sauran mutum biyu. To wannan shi muka zan ce amma kai matarka za ka bautawa. Har na ji akwai wani malami, kuma babba ne ma, yana fassara aya yana cewa ai ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, ma'anan ayan maza masu bautan matansu ne. Na kaji wannan tafsiri? Kaji a wuri na zu. To ina jin to haka ne, ina ga kasa zan nemo maka. Yana ce ainihin ai mata ma maza masu hidima wa mata. Asali abin da aka sani, ka yi wa matar ka wanke wanke, ka dafa mata abinci, ka yi mata kaza, ka yi mata kaza. Ce sai dai a addinin ka, amma ba addinin musulunci ba wanda annabi ya zo da shi ba. To haka fatari hasilun bi ifsadil mar'a, ɓata mace, zuga mace tsakaninta da mijinta. Wa sharruhum sabiqun fi ish'alil fitnati. Innahum, wa'annan munafukai, uyunul a'da'i alal muslimina. Munafukan su ne ainihin idon makiya akan musulmai. Wanda a gidanka in baka mai da hankali ba, kana da mai ɗauka ya ɓata ka. Kila abun ma ba fa ɓoyayye ne ba, abu ne kafin ka gaya wa iyalin ma ka tara mutane ka ce musu to na yi kaza, na yi kaza. Wata ran ka je irin zama na musamman ka ce iyalanka to yanzu kun ga akwai kaza, akwai kaza, shi kenan ce ga sirri, ga sirri. Sai gidan maƙera. Ai yanzu wane kaza ne, matansa sun gaya min kaza, yana da gona, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Don haka nan zuhudun da yake zuhudun ƙarya ne. Allah sarki. Gonan da isa ya a gaban jama'a, hatta sai da ya gaya muku ga inda ya samu kuɗin ya sai gonan. Shi kuma ce yana can ina bazawa. Ko matanka suka yi maka wannan. Kai kana faɗa musu kila wani abun ma kusan abin yabo ne. Wani zai ce wane, ni ina so in baka gida, amma ɗabi'arka ana baka abu kana sadaukar da shi. Ni yanzu ba zan baka ba sai ka ce min ba za ka bayar da shi kyauta ba. Ba na shakka kai duk inda ka shiga za ka iya rayuwa. Ina tausayin 'ya'yanka. Shikenan matan ka suna cewa ai gidan ba nashi ba ne ba, na 'ya'yanmu ne. Wacce sai ta ebo danginta, ta ebo 'ya'yanta na wani garin da na wani garin, ku zo ku taru ga gida an bamu.
Aji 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 aji. Yanzu gida naku ne. Eh, a kafin dama mu a ƴaƴanmu aka ce an ba. Saboda haka nan a yanzu kenan inda za a je ya fita ya bar musu gidansu. Okay. Munafiki. Ba ka sanin munafiki sai ya goge ka. Kai mai tuno 'yan shi'a. Gina wannan bai ta taɓa gogarka ba. Da zaka ce kai 'yan shi'a ku zaman ku can tsallake, dama ba mu haɗa wuri ba. Amma tsiya na tare da mu. Sharrin waɗannan munafukai. Mana duk su suka hana mana motsawa nan da nan. Kama wasafahum at-Tabari, kama yadda Imam at-Tabari ya siffata su fi Jami'il Bayan. Ibn al-Jawzi shi ma yayi magana su fi Zadul Masir. Wal waqi'u yuthabbitu yawman ba'da yawm. A rayuwa na tabbatar da abin da suka faɗi yau bayan yau. Anna nukbatal umma bil munafiqina, musifan da al'umma suka yi karo da shi a munafukai, tasbiqu kullan nakabatu, ta riga ta fifici dukkan musifofi. Lokaci na gudu ne sannan sai muku wannan karatu ne ba wanda zai iya bugawa ba. Musibar da ta samu musulmai a ta hanyar munafukai ba ta samu ba ta hanyar makiya. Ma'ana cutarwar munafukai, Hausa ma kanta ta fito kawai, ta fi cutarwar kafirai. Duk zaman annabi yaƙe-yaƙen da yi, annabi bai taɓa hawa kan mimbari saboda kafirai ya yi kuka ba, amma ya hau kan mimbari ya yi kuka saboda munafukai. Daular musulunci sai da annabi ce idan musulmai suka kai 12,000, duk duniya da za su haɗu kansu ba ya murƙushe su, sai dai in aka samu munafukai a ciki. To ka duba ko lokacin da aka samu sakaci a shugabancin rushewar daular musulunci ta Abbasiya daga har yanzu ba ta sake ɗagawa ba, ta hanyar munafukai ne. Sai da aka samu waziri munafuki, sai dai a nan shi'a za ta shigo, ɗan shi'a. Shi ya janyo ya buɗa wa kafirai hanya suka shigo suka yi rugu-rugu da daular musulunci. A shi ne riwaya ta tarihi, kasan tarihi mutum 100 za su mutu sai a ce mutum uku ne. To a wannan lokaci abin da aka kashe musulmi zaɓaɓɓu, malamai, masu mulki, idon ƙasa wajen miliyan 2 na Bagadaza. Shi yasa da damar littattafan musulunci wasu sun ɓata. Ɗiban littattafa aka ana zubawa kawai a rafi. Lokacin suka samu masallatai aka dinga yanka me ba sa so alade a yanka alade. A shiga masallaci a sha giya, a shiga masallaci a yi zina. A lokacin a Bagadaza tarihi ne sananne, duk ya aku ne ta dalilin munafukai. Don haka musibar da ta samu musulmai ta munafunci ba ta same su ba daga arna. Fal kafiru zahiru, kafiri na sarari duk da hatsarinsa da cutarwansa ya ajizu, yakan kasa fi kulli marra in ya taso. Bai iya tawajuhu fiha ummatul islam, tasowan al'umma musulunci bai iya aran gama da su. An yanfari da shi kaɗai ya tashi yake zai faɗa da daular musulunci ko zai faɗa da al'ummar musulmai, kafiri ba zai iya ba, arna ba su iya ba. An yanfari da bi ihrazi nasarin shamilin, ya samu cikakken nasara a kansu. Malam yakun masnudan bi jaishil munafiqina, in dai bai haɗa kai da rundunar munafukai ba. Yukhlisu lahum fi nushi, wanda za su ce musu ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga wurinsu, ga mashigarsu, ga mafitansu, ga ƙarfinsu, ga kazaɗinsu, ga kazaɗinsu, sai munafukai sun ba su sirri. Wa yaftahu lahumul abwab, munafukai ne za su buɗe musu hanya, kamar da yadda aka faɗi a baya, illa labarin yana da tsawo. Wa yudhallilu amamahum al-aqabatu, zai sauƙaƙa duk wata wahala, duk wani tarnaƙi da ke gabansu. Kai, qatalallahu almunafiqin.
Ya Allah, ka karya munafukan nan. Kam jarau ala biladihim, nawa suka rakito wa ƙasashensu. Wannan kuma sahibul aqali mumayyiz, wanda da su aka haɗa, aka janyo tsiyawa ƙabilarsu, aka janyo tsiyawa ƙasansu, su sun san ƙarya suke yi. Saboda kawai abin duniya. Wa abana ijildatihim, da 'ya'yan jama'ansu. 'Ya'yan jama'ansu kullum suna kwana akan wuta, su ba kullum su kwance. Eh, wutan ma'ana. Wanda mai ta kai mutum je makabarta ya kwana, da safe ya dawo. Ya hau kan bishiya in dare ya yi. Alaba shi in gari ya waye wani abu bai auku bai sako. An riga an saba da wurin. Duk inda kuka tashi kuka ce yanzu za ku je ku yi hijira, musiba ce, za a ce ga ɓarayi nan, ga ɓarayi. A kan hanya ma kuna da dabbobi ko koro yan dabbobi ba za a tare ka ce ga sunan, ga sunan, su ne su ne ba su da kama. To ya za ka yi ne? To zan yi hijira. Ka je ka kai rahoto, a zo a tura ni, a raka ni. Nawa za ka kashe? Ba ka da wannan kuɗin. Ko a ce ma ba ma jami'an da su iya maka wannan. Ƙarshen ta ma a daɗa sanin ai za ka fita, a turo su a zo a yi maka kaza. Duka wannan abun za a iya maganinsa illa munafukai sun shiga tsakani. Ai sau nawa za ka yi shi, wallahi ma da abun nan ba gagara yi ba. Iyakaci kawai munafunci ne. To saboda haka nan za ka ga kai abin da aka yi jiya shi ake maimaitawa a yau. Jildatun min alwailati, na musibu, wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Qatala Allahu almunafiqina anna yufakun. Ya ake amfani da su akan al'umma su. Ɗan uwa musulmai, a gurguje dai. Annal haditha anil munafiqina yatu. In muka fara magana ma zai yi tsawo. Kaifa la wa ayatul qur'ani sarrahat bi dhikrin nifaqi. Wannan ayoyin qur'ani sun yi maganan munafunci, sun yi maganan munafukai. Fi nahwi 37 aya. Aya mai zaman kanta, aya wajen 37. Wannan wacce ta fito fili ne, ba a maganan wannan, a taƙaice dubawa mai dubawa. Wa fassalat wa farra'at fil kalami anhu. Ta yi bayanin magana akan munafukan nan dalla dalla, adha'afa zalika min al-ayati muwazza'a ala 11 sura, wajen sura 10, sura wajen 11. Amma dai ka koma Madarijus Salikina, zai maka bayanin wannan, inda zaka karanta a nitse, ka yi fahimta a nitse, ka yi tadabburin mushkilolin munafukai a nitse. Amma alhadithu an man fi qulubihim maradun. In ka ɗauko kuma magana akan wanda ke da ciwo a cikin zukatansu, ciwon nifaka, fa kathiru aidan. Wa haula'i mardal qulub, wayannan mutane zukatansu ba lafiya. Fi'atun minhum min almunafiqina, wasu su munafikai ne. Wata jaraba. Wa fi'atun ukhra radifatun lahum, su ba munafikai ne ba, amma suke ba wa munafikan labari. Suna da wato munafunci, munafunci kenan. Ba su kai martaban munafukai ba, su kuma ba mu'minai ne ba. Ga ko ina za ka same su a ciki? Munafukai ma na ciki. To wa'annan wanda suke tsaka-tsaki, so kuma suna jira, suna gefe-gefe, su ba za su iya zuwa su kwanto rikici ba. Ana kwantowa sai su mara munafukan nan baya. Sai haba, ni tuntuni na son faɗi wannan magana, to amma kada ka faɗi ne si me tsini ya zama menene, waye ya zama ƙari, ya Hausa mana yake? Cibi. Cibi ya zama ƙari. Ya za a kai magana cibi ya zama ƙari? Sai dai koma gefe yana jiran wani munafukin ya koma ya sassaƙo, ya sassaƙo, yana kawo haba, sai ya hau kai, sai a tura, sai dai ka ji ana magana. Wa fi'atun ukhra radifatun lahum. To wa'annan na biyun wanda ba ma kowa yake lura da su ba, don munafukan ne kawai ake magana. Wa makhzunun ihtiyati lahum. Su wannan an shirya su ne na kota kwanan munafukai. Wa min huna wajaba al-hazaru. Nan ne fa ya wajaba taka tsantsan ɗin nan min mardil qalbi.
Bishahawati aw shubha. Wa mu'alajati dhalika, magance wannan ajila bisidqi wal imani, sai dai gaskiya da mujahadatun nafsi al'amaratu bisu. Zalikum anna ta'amula fi hadith al-Qur'an, man ta'ammala anna al-muta'ammila, afwan, wanda ya tsaya yayin nazarin maganan Qur'ani da kyau, ka karanta Qur'ani karatun fahimta, ba karatun ka burge ba. Amma radal qulubi yumkinu an yastantija, zai iya tsamo wata mas'ala, anna ha'ula'i, wa'annan ba me ya kira su radif ko me makhanuf. A ai ba nisa muka yi ba. Ina yake? Makhanuz ko makzunun ko radif. Su wa'annan su ba munafukan ba, masu yaɗa aikin munafukan. Zai iya yi wa wa'annan ladaihim al-istidad an yastantija anna ha'ula'i, wa'annan ainihin radifu din, ladaihim istidadun, suna da shiri li an yakunu munafiqina, amma ba su zama munafukan ba. Ma'alumu bin nifaqi bima ladaihim min shahawatin aw shubhatin, dab suke da su zama munafukan, amma duk alamar munafukan ka ɗauko ka damɓara musu ba su hawa kai, sai ka ga kai ka zalunce su, ba munafukai ne ba, amma kiris ne su zama haka. Fahum qaumun dayya'ul imana ila adana haddi, sun kaskantar da imaninsu zuwa wani matsayi, kuɗi kawai. Hatta anna ahwalahum takadu tanqalibu ila mu'askaril nifaqi, halin su kaɗan ya koma ya haɗe da munafukan. Asali li farati qunutihim, saboda ƙarancin godiyansu ga Allah, wato wa futurihim, da yankewansu, ma'ana fidda ransu kai yankewansu, wa qillati yaqinihim wa li shiddati ta'alluqihim bid dunya, saboda tsabar yadda suke neman duniya. Wa yuqalu inna mardal qulubi, ana cewa marasa lafiyar zuciya, yumarisuna tatarrufan, suna aikata ayyuka wanda sun saba wa hankali, sarihan bittijahaini, ta ɓangare biyu. Fahum yatatarrafuna fi bughdi ahli din. Farko dai zaka samu su da ƙin mai addini. Ko kamanta addini kake, tufa wannan da zaka sa irin tufa masu addini, to sai kaga ana neman a sa ka a tsaka. Su wa'innan mutane masu ciwon zuciya zaka ga ba sa son mai addini, ba su buƙatan wata alama ta addini, ba sa son su ga rawani, ballantana kaya nisfu saƙai, ba sa yi, ba sa son su gani, ba sa son su ga wata mace da hijabi. Hijabi a wurinsu tashaddudi ne, balle a haɗa da niƙabi. Suna ƙin mai addini da mai kamanta addini, kuma suna ƙin wuraren addini. Wannan ba sai ka je da nisa ba, ‘ya'yanmu za ka kalla. Kan ma kawai tsallake kana neman shi, me ya zafi? Za ka zo da yaro masallaci sai ya sutale. Wata rana wani dan uwanmu nan a cikin masallaci, na san yanzu yana jina. Ranar daga gida ya taho da ɗansa, rubu'i rubu'i. Ina shigowa ta wannan ƙofar ya ce wa ɗan, sai ya ce ba ɗan ce to ni baba zan tsaya nan. Ce to tsaya, ni bari in koma wajen ƴan uwana abokanai, ya koma ta wancan lungu. Can ana cikin karatu wani sai ya fito mashi ya ce masa wane? Ya ce ina wane? Sai ce ina cikin masallaci. Ya ce a'a ka dai biyo. Ce na tabbatar maka tare muke ai gashi mun shiga cikin masallaci. Ya ce kai je gidan kallon can na anguwan Ma'azu. To ya san abokinsa bai gaya masa ƙarya. Sai kama hanya ya tafi. Kawai malam inda zai shiga gidan kallon nan sai ya tar da shi a zaune kawai yana tafi. In an nuna kaza a yi ihu. Ya gan shi ya rasa ya zai ce wane? Ya ce na'am, ya taso. Shi ɗan ne ya kama hannun uban ina baba ka yi haƙuri, uban kuka kawai yake.
Kuka kawai yake. Shi ina ma zai je ne yanzu? Maganan ka doke shi ma ba ta taso ba. Kuka kawai yake yi, ya karyo kuna ya zo ya same ni da ɗan ina kuka, ga abin da ya faru tsakanin da wannan. Ya ce to haƙuri za ka yi. In dai ka ce musu masallaci za a gaban ka dai sun mutu. Illa nadir wanda za ka ga da shi da ɗan shi suna rigirgen sahu. In ya ga baban ya shiga nan ya koma baya ya canza wani wuri. Akwai su, ba za a ce babu ba, amma nadir. Sai dai ka zauna ka ce kai ba ruwan kawai in an yi sallah an gama ka gan shi, ita ko ka yi sallah jam'i, ce na sallah jam'i ba. Ai ko ni na yi sallah jam'i. Zan ƙara guda ɗaya saboda masu ruɗuwa. Akwai wanda wani su gaba ɗaya mahaddaci ne, ya yi menene, gashi da ƙwaƙwalwan kama karatu, amma sai ya turo ƙannen ya ce ku shiga cikin masallaci, sai wuce yawon shi. Ina wuce yawon shi, in an kira sallah ya zo wurin alwala. A wurin alwala da ce me aka sura da ya san sura kaza ne, daga aya kaza zuwa aya kaza aka yi tafsiri, kuma sannan da me da me aka faɗi, sai an je wace kissa aka yi, me aka yi bayani, wani ɗan baƙo wanda zai iya shigowa ciki, shikenan sai koma gida. Ka je makaranta, ka je masallaci, na je masallaci. A ina aka tashi? Daga aya kaza zuwa aya kaza aka kwana. Kuma ga abin da malam ya yi bayani, ya yi bayanin kaza, ya yi bayanin kaza. Kuma baya ciki. Ka san wannan kama shi aka yi. Ba labari ne ba. Ba yadda za ka ce wannan bai zo masallaci ba. An tashi a aya kaza, an kwana a aya kaza. Kuma sannan ga bayanin da aka yi. Kuma dai da sauransu, an riƙe wasu ba riƙe wasu ba. Sai dai inda kai ka je ka gan shi, tun da aka zo ka gan shi ya zo nan ya tura ƙannen, sannan ya wuce aka dawo wurin alwalan, ka gan shi a wurin alwalan, sannan ka zo irinsa sai ka ji babansa na yi maka musu. Wane baya kaza ce, kana da ƙiyayya da wane. Amma ni na san ina zuwa. Kuma ni fa na tambaye shi karatun da aka yi ma ya riƙe. Saboda haka na sai dai da sa ido. Abun da la hawla wala quwwata illa billah. Ala fattishu an anfusikum, ku binciki kawunan ku, kuma binciki kawunan mu. Wa mada wala'ikum, irin goyon bayan da kuke wa mahabbatikum, ya samu jabbatikum, ku cire ɗigon ba zai daɗi ba. Mahabbatikum lil mu'minina, da irin yadda kuke son mu'minai. Son mu'minai alama ne na imani, ƙin mu'minai alama ce ta munafunci. Wa in kanu du'afa, su wa'annan mu'minan ko da masu rauni ne, makahurina ana taka su, dole ka so su. Wa bugudikum, da yadda kuke kyaman, wa bara'atikum min al-kafirina. Anan zaka gano ina kafi ƙarfi. Wa in kanu zahirina mutasallitina. Wa khallisu anfusakum, ku fidda kawunanku min qulubikum min an-nifaqi wa simatil munafiqina. Ibadallahi, a gurguje, min waqi'is siratin nabawiyya, a rayuwar annabi, tarihin annabi, da yana ce mu duba Qur'ani, mu duba sunnan manzon Allah, zai fitan mana da 'yan kaza, 'yan kaza. Wa mawqifil munafiqina fi ahadin nabawiyya, aikace aikacen munafukai, sharrorin su a zamanin annabi. Yastati'u alqari'u, mai karatu zai iya gano, alfatinu an yarsuda ta'awun almunafiqina ma akthari min tarfin. Zai iya gano aikace-aikacen munafukai, zai iya tato munafukai da yadda munafukai ke taimakon kafirai a wancan zamanin. Kila a wannan zamanin in ka lura sai ga abun ya zama ninki. Fahum ma'al mushriki, duk anda suke zaka same su tare da mushrikai alal muslimina. Mushrikai ne hulafa'uhum, abokansu, bal ikhwanul lil yahudi. Wannan bi nassil Qur'an. Wa hum mutahalifuna ma'al Ahzab, suna ƙawance tare da rundunonin da suka zo za su yaƙi annabi na mushrikai. Wa hum an aunun lin nasara, suna taimakon nasara fi harbihim ziddal muslimina.
Yayi wannan za a bashi bayani can a ƙarshe ko a huɗuba ta biyu in yau bai fita ba. Wa fi gazwati Uhud, yaƙin Uhud dai idan ka duba. Hina ja'at Quraish bi kibriyaiha, kaga mushrikai ne. Yayin da kiristoci suke mushrikai suka zo da girman kansu da makamansu, turidu tha'ara liqatalahum fi Badar, suna son ɗauko fansa ga kasassun da aka kashe musu a Badar. Qamal munafiqina, a daidai wannan munafikai suka yi aikinsu. Wa fi ahlaki dhurufi, cikin mafi duhun zamani, tunda ta riga ta ɓace, arna sun dira a gari, musulmai sun fita sun tare su, yanzu ko in an jima za a fara faɗa. Nan ko munafukai suka zare jikinsu. Shine ainihin bi khidlanil mu'minina, suka bar mu'minai a cikin faɗan. Kama abin da ke shaidan ga dallahu bi gurur summa aslamahu. Inal khabisa liman walahu kharrabu. Haka mutanen kalura za su tattara kasa tura kasa tura kasa tura kasa, an je gab da ka shiga hadari sai su watsa. Kai kaɗai za ka shiga hadari, musamman matasa. Za ka tashi kace za a yi kaza, za a yi kaza. An yi haka ga wani bawan Allah na wani dattijo ne ma, amma dai an daɗe ya kusa shekara 10. Aka je aka taru ga wani gidan kallo. Shi kenan dattawan anguwa suka dace, gaskiya kana halaka mana 'ya'ya, kana kaza. Shi kenan sai aka rubuta sunansa shine na farko. Na biyu aka rubuta wajen sunan mutum 10. Ranar da za a je take wasu ba wanda ya je sai shi kaɗai. To ai ba komai tun da dama kai ne babban su. Ya aka yi haka? Su kuwa wancan suka taru, suka je da ƙarfinsu. Wancan kuwa ce ni ba ruwana da fitina, ni ba ruwana da fitina, ni ba ruwana da fitina. Mutumin nan da kyar ya samu ya sutalo kansa. Ka ku tun da ya sutalo kansa gobe in yi je ana haka sai ya sa baki. Ba za a tara ce maka mu je komai ma ni ayi. Malam Kabiru ya kasan da wanda kake magana. Mutane nau'i nau'i ne. Ana iya tura ka, tura ka, tura ka, gaskiya ne maganan. Sai dai dama in ka shirya za ka durfafi kayanka da kanka. To ka san tanadin da za ka yi dama. Sai a je a yi wacce za a yi, duk wacce za a yi. To amma in kuna zaune cikin munafukai kowa sai ƙyale to ai saboda Allah shine dai ice wannan abu bai kamata ba, amma mu ba mu ga wanda tun da dai a cikin gidansu ne can suke abin da mu ba mu ga laifi ba, amma dai shine ya ce lalle gaskiya dole ne a hana wannan abu. Sai ikon Allah kowa ya zare. Da haka na sai wanda ya ƙono da munafukai, kuma mutum na iya ƙonuwa bai sani ba. Sai ka ɗauka an yi yan anguwa ne suka ba yan anguwa ne ba, siffa su ce haka a kowace anguwa ka suke wannan munafukan. Wan sahaba za'imuhum Abdullahi, shugabansu Abdullahi bin Ubayyu ya kwashi runduna wajen 1/3 runduna. Tunda duk 'yan Madina a galabiyansu ɓangarori suna tare da shi, musamman ɓangaren ƙabilarsa. Sai ce da can ba an ce a zauna cikin gari ba, yaya za a ɗauki shawarar yara, mu tsofaffi ba za a ɗauki shawarar mu ba, ni ga tafiyata. Yara su saka saɗaɗe wajen mutum 300 suka fita daga yaƙi. To kai yaƙi ta ɓaci yanzu ko an jima, dama ba wani yawan kirki kuke da shi ba, 300 suka fice, ai kuma sai gyaran Allah. To wannan yana daga cikin sharrin munafukai. Da wajen mutum 300 tarikan almuslimina wahadahum, aka bar musulmai can fi sahatil jihadi. Yuwajihuna aduwan yafuku fil adadi wal udda, sun haura su yawa da makamai. Wa hadha al insihab al mukhzi, wannan janyewa da suka yi aushaka an yuqi al fashala, dab da ikawo karyewa fi dawa'if min al muslimin min al mu'minina. Allah ce idh hamma ta'ifatani, lokacin da rundunar nan jama'a biyu suka nemi minkum an tafshala wallahu waliyuhuma. Tunda akan munafukan ne, wannan ya ce a yaƙe su kawai da suka juya mu rufan musu, wannan su ce a'a ku rabu da su ka arfan musu.
To an waye gari a junanku kuna kashe junanku, ai kaga an sai su shigo su karasa kawai. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mu'minai ga Allah suka dogara, shi ke ba da nasara, ba yawa ne ba. Wa ahdatha hadha taraju, wannan ficewan su sai da ya haifar da ainihin ikhtilafan saɓani bainal mu'minina fi ta'amuli ma'al munafiqina. Firqa taqulu naqtuluhum, mu kashe su. Wal ukhra taqulu la la naqtuluhum. Sai kenan Allah ya raba rikici ya saukar da aya fa ma lakum fil munafiqina fi'atayn. Me na ku hadda rabuwa biyu akan munafikai? Akan munafikai za ku yi faɗa ku kashe ko ka ƙyale ba ruwanku da su. Wallahu arkasahum bima kasabu. Allah ne ya cire su a cikin ku saboda zunubin su Allah bai yarda da su ba. Don da dama an za a aiki kaga ba ga wani ba ga wani sai ga hankalin kana neman ya tashi. Ah, to yanzu ya za a yi ta yanzu Allah ne bai yarda da shi ba. Duk iliminsa, duk taimakon da yake badawa, duk ƙarfin da yake da shi, ce Allah ne bai yarda da shi ba, da haka nan ko ƙyale shi. Ko mu zauna mu yi abun da aka samu, mu zauna mu yi. Allah ne ke yi, in ya yi mana shi kenan, in bai mana ba sai mu yi abun da muke iyawa mu ƙyale sauran. Sai kun zo duk da za a yi kawai sai a watsa ma. Wani lokaci za ka ji wani yana ce bari ba an ce za a yi kaza ba, to a yi mu gani. An ce za a yi kaza, za a yi kaza ba, to a yi mu gani. Da yake kuɗi banza ne kuma ba su wastuwa, sai su ga an yi. Akwai lokacin da wasu ke cewa an buɗo wata, an yi hauka ɗaya an tsira, amma wannan haukan ma ga yadda za a yi. Kuma Allah mai iko sai ya taimaka wa haukan. Abin da ake ce masa haukan sai ya zama abun ya yi hannunki. Lokacin da muka gina rabin masallacin da aka rufa sama, aka rushe ɗayan ma, masallaci na zaune lafiya ku rusa shi. Wannan hauka ana ɓallo abubuwa ana yi, to wannan ma ga yadda za a yi. Kai hatta akwai lokacin da abun ne daban haushi, Larabawa wanda ƙasan da ake so ta kawo taimako shi ne ɗan majalisar su ya zo ya same shi, ya Ahmad, kaifa tahdimul masjid hakaza, alaysa hadha yakfikum? Wancan bai ishe ku ba? Sannan za ka je ka rusa wannan kuma ka je ka ɓaro irin wannan gina, za ku samu kuɗin haka. Na ce masa ai ba taimako muke nema ba daga gare ku. Wanda aka yi nan gaba ki ɗaya ba ƙwandalar ƙasan waje. Da sunan ƙasar waje ce ta zo ta yi mana, babu ƙwandalarsu. Dukkan abun da aka yi nan, Allahn da ya ba mu muka yi wancan zai ba mu mai wannan. Kamar yanzu in je in kira shi ce ka zo ka gani. Ba wannan ɗin da aka ƙara ba, har sama an yi, har wata saman an yi, kuma ma an rufa. Kuma 'yan masallacin ne suka abu su. Allah ta'ala ya yi shi wa hata hannun 'yan masallacin. Allah ke yin abubuwa, amma munafukai suna gani na ma ga yadda za a yi. Gwamnati ce za ta yi shi ba mu bukatanta, in ta kawo muna so, amma ba ta kawo ta riƙe abunta. Mu za mu yi shi da taimakon Allah. Allah zai mana shi da wa'annan yaran da wa'annan talakawan wannan ta har Allah ya taso da sauran su gano cewar kaza ne ake su shigo ciki ma su ne za su biyo a ciki su je su gana mu gana mu. Allah ke yin abubuwa. In ka ga mutum ana tafiya da shi ya kama hanya ya tafi, ka ƙyale shi kawai. Allah ne bai yarda da shi ba. Kai kakkai faɗa da shi ka ce ha muna zaune shi ne za ka tashi ka tafi, in yanzu bai kake nufi so kake mace oh saukala in ma yi sallah ka ce to saukala da Allah a samu addu'a. Inda aka koma nan a samu addu'a, akwai wane na auren ma, akwai wane na auren ka ce daga nan kake, kai mutumin kirki ne, ni ma ina shaida mutumin kirki, iya sani na da kai kaza kaza ne, don kada je ka abunka. Allah ke yi. Ran da Allah ya dakatar da abu, to ko kuna son shi zai rushe. Wannan ya tallaba ya ruso, in ma ka je za ka tare ya iya ruso ma ya jalinka. Kai ma in ka ga abu ya kai ma gudu ka bashi. Allah aka sabawa. Sai ina ruwanku da su. A turiduna an tahdu man adalla Allah. Kuna so ku shiryar da wanda Allah ya batar da shi ne? Wane kai? Wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila.
Duk wanda Allah ya batar da shi, ba ka samun wata hanya gare shi da za ka iya shiryatar da shi. Wannan kaga annabi na cewa ai Madina tana zaɓalɓalar da ka munafukai da kafirai. Duk munafuki bai jin daɗin zama Madina. To akwai dai maganganu da dama a huɗuba ta gaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Allah kuma ya tsare mu daga wannan nifaka. Kuma sannan abu ne da ya wajaba musulmi a matsayinka musulmi ya zama kana sa ido a komai, kana kallon take-taken kowa da irin yadda mutane ke juyar da magana, ga yadda aka juyar da ita, sai duk ba damuwa. Kuma ka wanke zuciyarka, ka wanke zuciyarka, Allah zai taimake ka. Kada ka nufi wani mutum da mugunta. Kowanne mutum kai masa fatan alheri, amma kuma kada ka bari ta hannunka a cutar da musulunci. Kada ka yadda, babu wanda ya isa wannan, ta hannunka a cutar da musulunci. A Allah ka taimake mu. Alhamdulillahi ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، أيها المسلمون، أما المنافقون فقد ظنوا بالله الظنون السيئة، وكشف القرآن خبيئته، فقال تعالى: وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك. وحين انكشفت المعركة وأصيب من المؤمنين تشفى المنافقون وصروا لمصابهم واشتركوا مع اليهود في المشاعر الفاسدة. قال ابن حجر: حين بكى المسلمون على قتلاهم سر المنافقون وظهر غش اليهود وفارت المدينة بالنفاق. فقالت اليهود: لو كان نبيا ما ظهروا عليه، يعني المشركون. وقال المنافقون: لو أطاعونا ما أصابهم هذا، بل جعلوا يقولون لأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كان من قتل منكم عندنا ما قتل. وهم يهدفون إلى تفريق المؤمنين والتخذيل عن صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، وأنى لهم ذلك مع قوم قالوا لمن قال لهم إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. عباد الله، أما علاقة المنافقين باليهود فيكفي تعبير القرآن عنها وبقوله تعالى: ألم ترى إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. A gurguje, a taƙaice, abin da ya gabata a ci gaba ne bayan godiya ga Allah da roƙon Allah ya daɗa wa annabi daraja. ‘Yan uwa musulmai, amma munafiquna faqad dhannu billahi dhununa. Munafiqai sun yi mummunan zato wa Allah, domin zaton da suka yi mugu ne cewar annabi ba zai yi nasara ba. Wa kashafa alqur'ana khabi'atahu, qur'ani ya fasa abin da ke cikin zukatansu, ya bayyana shi. Ta'ifa, wasu jama'a a wannan yaƙi, kada hammatuhum anfusuhum, ransu ta dame su, ba abin da ake kai na addinin ba. Yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya, Yaquluna hal lana min al-amri min shay. To ko muna da lamarin wani abu in annabi ya mutu mu za a ba shugabanci? Ku kuna neman yadda za a gina, su kuma suna neman wa zai zama shugaba. Siffa ce ta munafukai. Ku kuna gina bukka ta kai labari, musulunci ya haɓaka, su kuma suna magana wa zai zama shugaba. Daga wani sai wani. Duk wanda kaga ina magana shugabanci shugabanci, alal hakika munafiki ne. Yana da alama in ma bai daga cikin su kai tsaye, yana daga cikin murdifuna. Wa'annan makhazununa lil munafiqina. Qul innal amra kullahu lillah, mulki na hannun Allah. Shi kan ba da shi ga wanda ya ga dama. Allah ke naɗawa, Allah ke yanka. Yukfuna fi anfusihim, kuna tafiya tare da su suna kulle a ransu ma la yubduna laka, abinda ba su faɗa maka shi. To manzon Allah ma bai san shi ba. Malam, yaya mabiya manzon Allah za su yi a yau? Munafiki sai da koma ga Allah. Annabi ma an ce masa suna nan suna kulle da wani abu, kai ba su gaya maka shi, amma mu mun san shi. Wahinan kashafal ma'araka, faɗan ban Uhudu da ya ƙare, wa usiba min almu'minina, an ji wa mu'minai. Tashaffa almunafiquna, munafiqai sun ji daɗi. Ba gani kullun shawara su kada a yi. To idan kuka yi ba ku ci nasara ba, murna suke yi. Ba mun ce a daina zuwa gona ba, an ƙi jin maganar mu, a je mu gani. Sai sa kullum ku taya mu roƙon Allah, duk yayin da muka fita Allah dawo da mu lafiya. Ko a ga can a cikin du'a'o'inku na alkhairi, ku ci gaba da roƙon Allah. Yaran nan da suke fita gona, ya Allah ka kuɓutar da su. Kada ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Lokacin da motar mu ta faɗi a daji, malam, za ga mutum ya zo da murna, ha, ya aka yi, ashe mota ta ɓaci. Sai abun nan ga murna a fiskarsa. Ai hi isa muke ce kaza, hi isa muke ce kaza. Ikon Allah, yaran kuma yadda ka san an daɗa sa su su so gonan. Don sati da ike wayo da motar nan ta faɗi, da sanda na dinga dukan yaran nan saboda sun cika motan sun ƙi sauka. An yi yawa, na ce su sako, duk wanda ke gefe lafta masa duka kawai ya sako ƙasa. An yi yawa. Bayan an shiga motan wasu ka bi suka tsare, wai za a yi shahada ba da su ba. Suna baƙin ciki mota ta faɗi ba da su ba. Yanzu da su mun mutu kenan sun tafi aljanna ba da mu ba shekara. Akwai wanda ya shekara cur bai je gonan ba, amma washe gari sai ce ai kuwa ina za a ashe ana samun shahada. Ga mota ta faɗi, inda Allah sa wa'incan sun mutu. Ai kaga da yanzu suna aljanna, mu ma mu tafi kila ta sake faɗuwa da mu. Haka za ka suna lilo a motar nan, ka rasa yadda za ka yi. Kamar ma a bar noman saboda su. Idan na tare su na hana tun farko aka samu aka hana su hawa cewa kun yi a banza, nan suke fasawa cikin daji. Wallahi ƙananan yara haka ake tsinto min su fa. A gona na ce wannan ɗan masallaci ne. Ina ga ƴaƴanka mun same su can kwana suna neman gonan. Mu kama yara, mu kama yara, muka sai dai yanzu da Allah ya sa ta zama nesa ba dama mutum ije a ƙasa. Amma in dai nan ne, ha, ba kama isa ka hana su ba. Me ba a yi wani abu gobe da zan shiga gonan na yaran nan za su fita. Amma ba zan je ba. Saboda ina jin tsoron ainihin abin na surutu tunda ba sa abin da zai auku ba. Sai dai Allah ya daɗa yi mana arziki mu samu motan da za mu kwashe su su je ko ba za su yi aiki ba su yi murna su ma a sa musu zuciyar aikin su ma su koma garuruwansu su gina masallatansu irin yadda ake su zama sun yi zuciya sun wuce su nemi taimako masallacin su ba neman taimako. Suna da ƙarfin da za su yi aiki kuma an sun yi Allah zai taimake su kuma ma sun fara yi. Daidai a ci gaba da yi musu du'a'i. Wancan zagin su ba zai komai ba, a ce musu mahaukata, a ce wannan ba zai komai ba. Ku bayin Allah muna roƙo dinga sasa cikin du'a'i. Allah kuma ya kare mu gaba ɗaya mu al'umman Annabi Muhammadu. Ya sa mana zuciya mu tsaya addinin nan mu aka saukarwa don mu je mu shiga aljanna ta dalilin addini. Yaya ga dama ta samu za mu tsaya baya?
Sarru li masabihim, sun ji daɗin abin da ya samu sabon manzon Allah. Washtaraku ma al-yahudi, suka haɗe da Yahudawa fil masail fasidati. Ibnu Hajar, Allah ya ji kansa, yana cewa hina bakal muslimuna, yayin da musulmai ke kuka ala qatalahu, sarral munafiquna, munafikai suka dinga murna. Musulmai na bakin ciki, an kashe ne, an kashe ne, ranar wane ya samu kaza, baban su wane ya mutu, hankali na tashe, ana ta cewa ainihin abun nan, amma su kawai suna ta murna. Ai ba mun ce wannan abun hauka ne ba. Wa zahara gishul yahudu, yaudaran yahudu nan ta bayyana. Wa faratil madinatu bin nifaqi, a Madina ko ta yi tarratsi da munafukai. Fa qalat al yahudu, Yahudawa suka tafi suna kisa munafukai, tunda su sun gaskiya, su sun take ne. Law kana nabiyyan ma zaharu alaihi, da annabi ne da ba a yi nasara a kansa ba, annabin da aka ba da labari ba a nasara a kansa. Yani al-mushrikuna, tare da mushrikan nan ba fa nasara suka yi ba, duk da musulmai sun samu abin da suka samu, kafiran ne suka gudu, ai suka ba su a filin daga. Su suka bunne musulmai, suka bunne arnan. Arnan ba su iya zama ba, tare da an ji wa musulmai. Wa qala al munafiquna law ata'una ma asabahum hadha. Inda an ɗauki shawarar mu, rashin ɗaukan shawara ne, malamai shawara. Rashin ba a ji shawara ne ba, ai da ba a kashe su ba. Ai kaga mu da ba mu bi su ba, gashi ba mu mutu ba. Bal ja'alu yaquluna li ashabi rasulillahi, faɗi suke wa sahabbai, law kana man qutila minkum indana ma qutila. Ai kun san wannan. A shago za a je a same ka an kashe kanin ka, ce ka gani wani da bai bi su ba, kaga da ba kashe shi ba. Gobe ka je in ba imani ne ka ba. A je a samu wancan datti ya ce ka gani su wani da sun daka shawarar mu da ba a kashe su ba. A je a samu wa'incan inda an ce sun bi shawarar mu, kun gani da ba su mutu ba. Ai ka ga mu da ba mu je ba, ka ga mu lafiya lau. Wannan fa annabi ne ake wannan cin diddige. Kaga zai ka ce, oh, ma ashbaha lailata bil bariha. Wa hum yahdifuna ila tafriqil mu'minina, suna nufin fasa kan mu'minai. Wa takdhili an sahabatin nabi, da karya gwiwa wa sahabban manzon Allah. In annabi ya ce a yi kaza a daina yi. Su kawai burinsu kenan, annabi ya ce ku tashi a yi kaza, a ce a gaskiya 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 ba za a yi ba. Gaskiya abin da wuya, da dai ga shawara. Wa anna lahum, sai wane munafiki? Munafiki ka makara. Wallahi ka makara. Kamar yadda wa'incan suka makara. Shine ma'ana ina za su samu haka. Mutumin da ya imani da annabi kace za ka raba shi da annabi? Wallahi ka wahala. Mutumin da ka dubi fa, akwai sahabin da aka yanke masa hannu. Aka ce masa, me kake faɗi akan Annabi Muhammad? Ya ce manzon Allah ne. Me kake faɗi akan Allah? Ya ce Allah shi kaɗai ke, ba shi da abokin haɗaka. To ni kuma me ka ɗauke? Ka yadda ni ma annabi ne? Ya ce kunne na baya ji. Musailama. Ce, oh, kunnen ka baya ji ko? To ka yanke masa ƙafa. Aka yanke masa ƙafa. Aka ce, to yanzu me ra'ayinka akan Allah? Ya ce Allah shi kaɗai yake. Me ra'ayinka akan Muhammadu? Na gaya ma manzon Allah ne ai. Ai ba zan fasa ba. To me ka ɗauke ni? Ce, ah, ka manta abin da na gaya maka, na ce ma kunne na baya ji. In dai akan wannan ne to ban ji. Ya ce, awo, da sauran shi kenan, ko yanke masa lebe. Aka yanke haka, aka kashe shi gunduwa gunduwa kan haka. Kuma wani abun mamaki, sai da uwarsa ta rama masa. Allah ya rama masa, sahabban manzon Allah sun rama masa, Wahashi ya lashe takwabinsa ya rama masa, amma uwarsa yadda ta rama masa. Tunda inda Wahashi ya ɗauko wannan annan ya jeho shi da mashi ya yi haka, inda zai faɗi sai ta hannun uwar ta sa masa takobi. Uwar wannan ɗin da ta rama masa. Dama ta lashe takobin sai ta rama masa. Inda aka shiga hadikatul mautin da aka shiga, da ita aka shiga.
Mai fasawa yana fasa gidan ana shiga, to da uwar aka shiga. Da aka fada ciki ana fada aka kai kan Musailama. Mai mashin da kuna da labarin ya auna shi da mashi, ya ɗauko shi da mashin nan kuwa inda zai yi tija ya faɗi sai uwar ta samu takobi. Ya taɓo yaya. Ya taɓo yaya. Sahabban manzon Allah ne zaka ce wa waɗannan na kasu bi manzon Allah. Allah baka shirya ba. Duk wanda yake musulunci dan Allah, Allah baka iya raba shi. Yasa kullum mukan ce ka tsaya ka karanta abu kafin ka shiga kai imani da shi da gaske tukuna. Idan kai imani da abin da kai imani da shi ba mai raba ka da shi. Wani mutum gobe ba zai zo ya ce maka kaza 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 cewa aka kafin ka faɗi mana sani. Sai isa na aka ce wa anna lahu ma'a qauli ma'a qaumin qalu. Shi fa ku duba fa mutane ne aka taru ana cewa sabon manzon Allah aka ce inna nasa qad jama'u lakum. Shaidan ya zo yana ce a jama'a sahabbai ya rasulullahi an muku mummunan tanadi, ku ji tsoron mutanen nan. Wannan bai kara musu imani. In dai sahabi ko mai imani ka ce masa bakka za yadda ka san ka zuga shi ne lokacin zai ai dama ban yi imani da shi don rayuwa, ina neman rayuwa ne ta har abada. Wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Bayan Allah a gurguje dai ƙarshen magana, amma alaƙatul munafiqina bil Yahudi, alaƙan munafukai da Yahudawa a fili yake. Ya ishe ka ayan nan kawai, alam tara ila alladhina nafaqu, baka ga munafukai ba suna cewa ƴan uwansu Yahudawa alladhina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum. Idan aka taɓa ku to tare da mu za a taɓa ku. In dai aka kore ku mu za mu bar garin. Wala nuti'u fikum ahada, ma'ana ba za mu bi annabi Muhammadu ba abadan. Wa in qutiltum lanansurunnakum wallahu yashhadu innahum lakadibun. Haka ta auku. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من.